Za mu yi tarjama a gurguje saboda akwai hadari. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu wannan dama na halartar wannan waje mai albarka. Wannan waje waje ne na murna, na nuna farin ciki da taron al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma waje ne mai tuna mana mutuwa, domin kamar yadda Ramadana ya zo yana ƙwaya ɗaya har ya zo ya ƙare, haka nan mu ma wata ranar rayuwar mu za ta ƙare. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Cikin abubuwan da hukuma ta tattauna akwai wato ainihin takawa, wanda maksudin azumi a samu wannan takawa shine jin tsoron Allah. Duk abin da Allah ta'ala ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari. Akwai fa'idodi da yawa wanda aka ambata. Abu na biyu, wato aikata kaba'irai. Wannan al'umma ta shagaltu da yawa ƙwarai da aikata barna da manyan laifuka. Daga ciki akwai shirka, akwai zina, akwai shan giya, akwai liwatsi, akwai sata, akwai gishu. Duk wani kaba'i da ka sani wannan al'umma tana yi. To lallai mu kuka da kanmu idan aka samu mu ciki gobe kiyama, domin mai takawa ba a samu cikin kaba'irai ko da yayi bar maza ya tuba. Daga cikin abin da ake mafi girma na barna, kashe rayukan bayin Allah, wanda ya yawaita a ƙasar musamman inda mu musulmai muka fi yawa. Idan ka ɗauko Zamfara, an kashe, an kashe, an kashe, har yanzu ana kan kashewa. Katsina ita ma ta ɗauko sabon salo, ana ta kan kashewa, ana koran mutane a gidajensu, a ƙauyukansu ba su da komai, ba lantarki, ba kwalta, ba ruwan famfo, ba gida mai kyau, waya ma waɗansu ba su da shi, amma an ja ƙona garuruwansu, an kwashe dukiyoyinsu, an kashe su. Wannan abu ya nuni Allah ba zai bari ba. Ba za a samu zaman lafiya ba idan ana kashe bayan Allah babu dalili, babu addu'an da zai kawo zaman lafiya. Sai dai ko a rayu a ga cewa an tsare rayukan kowa da kowa. Wannan shine mabudi na samun zaman lafiya. Haka Alƙur'ani ya bayani, kuma ba za a samu canji ba. Saboda haka gwamma an kama hanya tuntuni an yi maganin wannan kashe-kashen. Ba yawan cewa a je umra ko addu'a ba, wannan Allah ba zai karɓi wannan addu'a ba. Ba za a kashe bayinsa na gari sa'an nan a ɗaga hannu a ce ana addu'a gare shi ba, ba zai yi ba. Shugabanninmu da mu talakawa dole sai an ba da gudunmawa ganin cewa an tsare rayukan mutane. Wannan shine musulunci, wannan kuma shine zaman lafiya. Abu na uku, maganin amana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya danƙa mana amana mun ɗauka. Duwatsu da sammai da ƙasai duk sun yi. Dan adam saboda taurin kai, saboda jahilci, saboda zalunci, sai ya karɓa shi, shi zai ga. Amma yanzu ya zo duk amanan ya rikita su. Amana tsakaninka da Allah babu shirka. Amana tsakaninka da ɗanka tarbiyya na addini. Tsakanin ɗa da uba biyayya. Tsakanin miji da mata haƙoƙinsa na gida ya ba da, ita ma ta yi biyayya. Duk waɗannan idan ka tattace a cikin al'umma sai ka samu ya dawo. Allah ba zai bar wanda suka ci amana. Duk wanda ya ci amana akwai nadama akan sa gobe kiyama. Abu na huɗu shine yankwantaka na addinin musulunci wanda aka samu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa musulmai abu ɗaya suke, suna taimakon juna, suna tausayawa juna, suna yin rahama ga juna, suna addu'a ga juna. Abun ya canza. Musulmi da musulmi la'antar juna, hasada wa juna, ƙiyayya wa juna, kisa wa juna, domin an samu cikin masu wa'annan kisan akwai musulmai a cikin su wanda ma har cewa suna azumi. Abin ƙarshe shi ne wannan rana rana ce ta murna, rana ce ta ziyarar juna, rana ce ta wato ainihin musayyan tausayi, rana ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu dinga yawaita addu'a mu junan mu, Allah ta'ala zai ansa shi ne taqabbal Allahu minna wa minkum. Da wannan nake tuna mana sauran azumi guda shida wanda za a yi wannan watan. Manzon rahama Allah ya kara mashi tsira ya ce duk wanda ya yi watan Ramadana sa'an nan yayi bibiya da kwana 6 a Shawwal, za a rubuta masa ladan yayi azumin shekara guda. Allah ta'ala muke roƙa ya sanya mun dace, ya gafarta mana kurakurai, ya maimaita mana wannan shekaru masu yawa da yawa cikin ƙoshin lafiya da imani.